Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Ya aka ji da sanyi da kuma buji na wannan gari? A yau na zo zan yi wani tsokaci ne akan abubuwa da na ga yana faruwa, kuma kamar yadda kun san, a kwana ɗaya zuwa biyu ina fita in dan yi tsokali, saboda abun da yana da matsala mu harhaɗa ƙarfi da ƙarfe don mu tabbatar cewa mun gyara abun da muna ganin cewa matsala ne. Duk da cewa duka wani dan adam ajizi ne, guda tara ne bai kai 10 ba. A yau ranar Lalatan wannan, sorry, ranar Durba, abu da ina so zan yi tsokali a kai shine, na bibiyi social media, na ga abu da ya faru da wani ƙaramin yaro. Yaron da bai wuce shekaru 12, that's 23 zuwa 24, wanda ya yi amfani da wuka ya sokace mahaifin shi, wanda mahaifin ya rasa rayuwan shi. Na ga irin comment da mutane suka yi, wasu zagi suna yi, wanda suna tsine suna tsine. To amma abun da hankalina da kwakwalwana ya kai a kan wannan abu shine, yaro ya yi kuskure, ya yi babban laifi. A yanzu haka kuma yana wurin jami'an tsaro suna riƙe da shi. A ƙarshe na san za a kai shi kotu, zai girba abu da ya shuka. Amma inda gizo yana yi saka din shine, inda gizo yana yi saka din shine ku mutane. Mutane da kuna yi, abu da kuna yi, na rantse muku da wallahi ya kamata ku ji tsoron Allah. A duk lokacin da yara sun yi abun da ba ta da kyau, babu wanda yana supporting ya ga yaro ya yi abu da ba shi da kyau. Amma na ga mutane, idan ka ga yaron wani ya yi abun da ba shi da kyau, ba ka da good comment, ko ko advice, ko ko prayer a kan wannan yaro din. Babban abu da kuna yi shine ku fita kuna zage-zage, Allah tsine, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Haba, my brother. A lokaci, ka manta kai ma dan adam ne. Inda wannan yaro da ya yi abu, yana nan shi a matsayin shi na dan adam, kai ma dan adam ne. Inda baban shi ya haifu, ya same shi, ki sani kai ma zai ka haifu, zai ka haifi yaro. Babu mamaki baban da ya haifi yaron wannan ya jajirce, ya yi ƙoƙari wurin ganin ya ba yaron wannan tarbiyya. Amma ana yi tubuka, tubuka yana warware. So da dama zai ki ga iyaye suna jajircewa su ba yaran su tarbiyya. Amma bayan sun fita, sun hadu da abokanai na banza a kan titi, sai su je su koyo abubuwa da bai kamata ba. Ko kin san cewa kai da kana zagi yaron wani, kai ma yaronka zai ka iya yi ƙoƙari ka ba shi tarbiyya din, amma idan ya fita waje, zai je ya ɗauka halayen da ba na kirki ba ne a wurin wasu ya zo ya kawo maka. To, kar ku ce yaran wannan da suna yi abu da bai kamata ba, suna yi shaye-shaye, suna yi sara suka, suna yi menene menene, duk abun da suna yi ba shi da kyau. Amma zagin su da muna yi, shi ne yana kara ƙarfi, suna kara a kan abu da suna yi. Ba zan manta, akwai wata rana da na je na yi fira da wasu 'yan matasa a unguwan Kawo, wanda sun haɗa kansu, da sun haɗa kansu, babban abun da suna ce sun tuba sun daina shaye-shaye, kuma sun koma Islamiyya domin ɗaukan ilimi na addinin Musulunci. A tattaunawan da na yi da wasu daga cikinsu, abu da suka faɗa sun ce akwai ƙarancin jan su jiki da aka yi. Wata mata, ita ne wanda ta haɗa walima, da ta haɗa walima din, a ƙarshen walima din ta tattauna da wannan matasa din, da dama daga cikinsu sun daina abubuwan da suna yi. Amma ke, saboda kana gani kamar kai ka iya, kana da dabara, kina ba yaronka girma, kina ba yaronka tarbiyya, kina ba yaronka ƙoƙari, kana gani kamar shi ba zai shiga abu da ana yi ba. Kina gani wannan abubuwan da kana zagi yara wasu, ke kana gani ka tsira ne? Kana gani ka tsira ne? To abu da ina so in faɗa muku a nan shine, yaro na kowa ne, yaro na kowa da kowa ne, yaro na kowa da kowa ne. Ba wani magana da zaka ce wai ke ka fi kowa iya abu, kin fi kowa iya, in ji waye? Ka haɗa da roƙon Allah, Allah taimake ki, Allah baka ƙarfin gwiwa yaronka ya zamanto nagari. Amma kin tsaya kina zagi yara wasu saboda suna aikata abubuwan da bai kamata ba. You don forget say kai kana da yaro ko? You don forget say one day be one day zai ka siya mata.
In ka siya mata, mata din zai yi kashin yaro saboda kin ga ke baka da yaro. Shine ya sa kina zage yaron wasu. Tufiakwa, tsakani da Allah, ya kamata 'yan uwa da abokan arziki, don Allah na roke ku. A duk inda kuna nan, don Allah, ku hada ƙarfi da ƙarfe. Nanu, ku hada ƙarfi da ƙarfe. Idan yaranmu suna yi abubuwa da ba shi da kyau, kar mu ce zai mu yi zage-zage, kar mu ce zai mu yi tsine-tsine, kar mu ce zai mu yi bange-bange. Abu da ya kamata mu yi shine mu ja su jiki. Idan mu ja su jiki, sai mu hada musu da advice. Mu ba su shawarwari, wanda ba su da aikin yi. Ni a matsayina na Abdullahi Baba Yusuf, ɗan Inyamuri Hausawa, idan ina da aiki da zan ba wannan yara, in ɗauka su in ba su aikin yi. Da dama daga cikinsu akwai ƙarancin rashin aikin yi. A zamanin da da ana zama lafiya sosai sosai, zai ki ga tsakanin mahaukata da mahaukata, ga gidan wannan, ga gidan wannan. Idan mahaukaci wannan ba shi da kuɗi, wannan mahaukaci yana da kuɗi, to yana ɗauka yaran maƙotan shi, ya ba su ilimi, ya ɗauka ya hada da yaran shi, ya tafi da su makaranta. In fact, idan mai kuɗi ne sosai, zai kai su ƙasan Bature. Amma yanzu, a tsakanin mahaukaci da mahaukaci, zai ki ga ba a ganin juna. Watakila ma idan kai talaka ne, ba ka da yadda zai ka yi ka ga mahaukacinka, saboda ba ka da kuɗi. To, bari in faɗa maka, kai da kana da kuɗi, ka ki taimakon mahaukacinka saboda ba shi da kuɗi. Idan yaron mahaukacinka ya lalace, saboda kina ga kai kin sa yaronka a cikin gida, kin bar shi, kana ba shi ilimi, kana ba shi abin nan cewa yana ci, kana ba shi kuɗi. Bayan ka fita, a ƙarshe zai raka ba ya je ya ɗauka wannan yaron talaka din, su fita su yi abun da zai su yi tare. Idan yaron talaka ya lalace, kai ma yaronka ya lalace. Sannan ko ba ka yi taimako saboda kanka, ki sani, idan ka taimaki wani, Allah zai taimake ka a duk abin da kana yi. So da dama zai ki ga kai ka haifu yaro, kai ka haifu yaro, amma yaron da ka haifu bai yi maka taimako, wanda ka riƙe din shine Allah zai mata albarka. A cikin albarka da Allah zai mata, zai zo ya taimaka rayuwanki. Wanda kana gani kamar mutum banza yana yawo a kan titi, ba shi da gata, ba shi da wani abu, watakila shine zai taimake ka, ba ki sani ba. To ko ba ka yi ma don ya taimake ka ba, ka yi don Allah mana. Ka yi saboda lada, ka yi saboda kyakkyawan abu, ka yi saboda halin da ana ciki. Amma tsakani da Allah, masu ƙarfi, masu kumban susa, masu kumban susa, abu da kuna yi, abu da kuna yi, tsakani da Allah, ya kamata ku gyara, ku gyara, yaro ne kowa ne. Sai ki ga uwar da ya haifu yaro, ya zo bai mori yaro din. Sai ki ga uwar da ya haifu yaro, bai yi mori yaro din, amma wani daga can, wani daga wani duniya zai zo shi ne zai more shi. Don Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Da fatan, Malam Bahaushe ya ce, idan kuɗi ya ji, jiki ya tsira. Zai mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tabbatar cewa muna taimakon kai da kai, muna taimakon al'umma, muna taimakon wanda ba su da ƙarfi, muna taimakon kowa da kowa domin mu ma Allah taimake mu. Ni Abdullahi Baba Yusuf, ɗan Inyamuri Hausawa, ina ce muku, don Allah, biko, don Allah na roke ku, ku riga subscribe na Sogiji TV a YouTube, a Facebook, a TikTok, duka zai ku gan Sogiji TV, kuna following, kuna liking. Shi ne zai ba da dama muna ci gaba da kawo muku abubuwan da kuna so. Mu haɗu a karo na gaba.